Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadud. Kashfil hukumati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Akwai sirrin da na alkawari zan bayar a cikin sabon shekara nan. Idan kai ƙoƙari ka ɗauka kai, in Allah ya yarda fa, wani shekara zai shigo. Ba kai ba kunci, ba kai ba wahala, ba kai ba wani jinya, ba kai ba talauci, da yardan Ubangiji. Ga itacen nan zan bayar, zan gaya maka yadda ake da shi. Allah ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadudu. Kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga itacen. Mu da yaren mu na Fulatanci muna ce mishi ngomi. To da Hausa ni ban san sunan shi ba, amma dai kowa ya sani. Gashi, shi baya tsurowa sai a bakin ruwa. Mai magani kuma wanda in ka cire zai ma magani wanda yake kan tudu ba wanda yake tsaye a cikin ruwa ba. Mai gida, itacen nan zan baka sirri uku a ciki yanzu yanzu. Kowanne ka ɗauka kai tiko tak ne. Kaga jijiyansa na ƙasa, in ka tona ka samu jijiyan da yawa. Za ka je da jijiyan a gida ne ka yayyanka, ka wanke fes, ba ka wanke ba sai ka saka tukunya. Ya tafasa kaman awa 4. Ba ya tafasa kaman awa 4 ba sai ka tace ruwan. Ba ka tace ruwan ka tace gaba ɗaya ba, sai ka nemo wannan farin kyalle. Yadin makarantar nan farisol, shi za ka saka a cikin buketin ka ringa goga jikinka kaman shi ne sosonka. In ban da farin kyalle ba zai ma aiki ba, amma da farin kyalle sai zai zama kaman soso. Ka wanke ka duka, in ka gama sai ka shanya farin kyallen. Ba ka shanya farin kyallen ya bushe ba sai ka nannaɗe farin kyallen. Idan ka nannaɗe farin kyallen sai ka tona rami ka ce ni wane kaza Allah, ina so ka ban dafa'i. Allah zan binne wannan a nan, zan zo talauci da yake jikina na binne Allah. Allah kuncin da yake jikina gashi nan duk ya bi wannan farin kyallen. Allah ina so na rabu da kunci, ina so na rabu da talauci. Allah ina so ka ban ɗaukaka, ka ban kuɗi. Mai gida ka tofa sai ka tona rami ka binne, billahi lazi ya ƙare. Ni dai ban san shekara nawa zai yi a jikinka ba, amma dai 2024 na 2025 kan zai shigo. A'a, ba kai ba wani wahala itacen nan. In Allah ya yarda fa, jijiyansa. To ganyen ana mallaka da shi. Ga ganyen nan ne zaka cire. In ka cire ganyen nan da yawa, sai ka nema ƙaramin kwalba ka zuba a ciki. In ka zuba kwalba, sai ka nemi kutumbar ka kwakule kunnenka, dattin kunnen ka saka cikin kwalban sai ka zuba turare. Kullum gari ya waye ka shafa. In kuma kana so ka haɗu da wani ne yanzu yanzu ya sa ma hannu a takarda kuma ya ɗauka ya baka. In har ka yi magana da shi, kai ka safa kawai ka kira shi a waya. In har ya ɗaga waya zai yi ma aiki. Mallaka ne yana kama zuciyan mutum ne, mai shi ba zai iya yin komai ba sai yanda kai da shi. Biyu na uku ga 'ya'yan. Macen da ta nemi aure, fure nashi. Wannan shine fure nashi. Macen da ta nemi aure ta kasa samu. Dalla, maza maza zo a nemi 'ya'yan wannan da yawa ki daka. In kin daka, kin daka shi kin tabbatar yayi laushi sosai. Soso wanda aka yi, aka wanke tukunya da shi har ya zama ɗan ƙarami. Ai akwai soson ƙarfe ai. Wanda ana ta wanke tukunya da shi har ya zama ɗan ƙarami. Wannan soson ne fa za ki ƙara sakawa cikin fure wannan. Ki ƙara haɗa su da soson ƙarfen ki daka. In yayi laushi, ki ringa ɗeban kaɗan. Ki sa a cikin ruwa kina wanka. Ki sa kaɗan kina wanka sati. Mai gida sirri sirri ne fa. Ni ba zan gaya ma abun da zai baka wahala ba. Haka zalika akwai na samun kuɗin shi, wanda idan ka yi mai gida, Allah akbar. Wayansu sai dai su koma suna ma sharri, dama duniya haka ne. Mun zo jeji na sun yi wayansu ayyuka na ga magarya. Kaga sabon shekara ya shiga yanzu. Maza maza ka nema bishiyan magarya. Ba ka ga bishiyan magarya ba? Ka yanka, ka yanka kamar irin haka zuwa nan. Ka yanka da yawa dai ka je da shi gida ka sassara. Ka wanke su fes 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 sai ka dafa. Magaryan ka dafa shi awa 4. Ka sauke sai ka tace ruwan. Ka sa, ba ka tace ruwan ba, sai ka ɗauki wannan ruwan ka ƙara sa a wani tukunya. Sai ka siyo wake kamar rabin shakaɗe. Ka wanke waken sai ka zuba a kai. Ka ƙara dafa shi da ruwan wannan. Idan ya dafu sosai har ruwan ya tsotse ka sauke, ka nemi zuma cokali 2 ka zuba a kai. Mai gida billahi lazi illahu idan ka ci wannan waken, in akwai sihiri a zuciyanka ne zai fita, in akwai a cikinka ne za ka yi zawayi za ka ga yana fita ne. In a jikinka yake za ka ga kana gumi. Mai gida waken sau ɗaya ake cin shi. In ka ci shi ka gode wa Ubangiji ba kai ba wani kunci ko wani ya maka jifa ƙaryansa.
Shekarar da zai zagayo ba ko ciwon kai sai dai ikon Allah. Kaga mutum ba a ja da ikon Allah. Mai gida, sirrika suna nan. Suna nan, suna nan. Kamar misali in ce maka ma, sto, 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 sto ya fi sto miliyon a cike da sirrika. Mai gida, na fito na nema ne, kai ma kai. Wannan da nake baka yanzu, ranar da za a karantar mun da wannan, billahi lazi, in an canja kuɗin a naira zai kai naira 1,500,000. Sirri nan kawai na magaryan nan da wannan abun da wake a dafa ka ci. Miliyan 1.5. Kuma duk tun kuɗi yana da daraja, don a lokacin Yar'Adua ne yake kan mulki. Musa Yar'Adua a lokacin shi ne yake kan mulki. Lokacin da na koya aka karantar mun da wannan magarya. Mai gida, duniyan nan da kake gani ƙoƙari ne. Kai ba za ka yi ƙoƙari ba, ba za ka nema kuma kana kwance sai a zo a tattace ka a baka kuɗi, ka yi hauka ne, haka ke samun kuɗi. Wasu suna sana'a, suna gumi, suna wahala, ba su samu ba. Mu je zuwa ga wannan itacen, shi ma tsari ne. Dafa'i ne wannan itacen, gashi mu muna kiran shi diri, Hausawa na ce zana. Mai gida, zana ba wai wahala ma za ka ba kanka ba, ka zo kawai ɗanye ɗanyen koren ne za ka yanka da yawa, ka je da shi gida, ka nema almakashi ka yanka, sai ka daka da ɗanyensa sai ka shanya. Idan ya bushe ƙarau, ka ringa ɗaukan kaɗan kana zuba ruwa kana wanka, za ka ga ikon Allah. Daren farko da ka yi wanka da shi, a daren ma za ka yi wani mafarki, kai da kanka za ka san kai na taɓa magani. Mai gida, zan janye transfer yanzu, an kawo shanu. An kawo shanu suna can, gashi can. Yanzu yanzu zan janye transfer ne. A sa jinya a cikin farin ƙyalle, a cire a saka a cikin shanu, a cire a shanu a saka a bishiya, bishiyan zai mutu, shanu ma zai mutu. Bagga yanzu duk da muka dawo da mahauta muka don kwanaki ni in na yi transfer, in an yanka dabban wurgar da shi nake a jeji. To suka zo suka ce mun ba haka ba, akwai masu buƙata. Ga su nan sun biyo ni. Yanzu zan je ga shanayen a can. Gashi hanya can. Ga su nan jajaye guda biyu shanaye. To su ne wanda za mu yanka. Ba ma yankawa ba, za mu yi transfer da shi. Mai gida, transfer sai ka ce sa'a zan ma. Ba kuɗinka ba. Ko ma kai Bill Gates ne sai na yi ne wallahi. Ni kuɗi baya ruɗar da ni. An wuce wurin ya daɗe. Kuma ba neman kwastoma nake ba, in ce maka maganan da nake faɗa yanzu ka ɗauka wai ina neman kwastoma ne. Mai gida, in ka ga dama a rayuwanka ma kar ka kalli bidiyo. Na wuce wannan wurin yanzu. Na wuce. Zan janye transfer, 'yan uwa a yi mun afuwa, amma na ga wani maganin kasuwa. Na ce bari in haska muku yanzu. Wallahi kawai ina so in ga ɗan adam a hutu ne, kaga gidan tururuwa. Za ka ga tururuwa ya tara wannan abun. Ta kalla. Za ka ga tururuwa, mai gida, ko ka sa miliyan 100 ne, da yardan Allah, Allah zai iya maka hanyar da zai yi. Wannan bai taɓa canjuwa ba. Wannan haɗin shi, Allahu akbar. Zan kwashe yanzu zan je da shi gida. Idan na je zan nuna maka hatimin da haɗin da ake yi. Sheikh Muhammad Ghazali shi ne ya wallafa wannan, shi ne ya fara amfani da wannan hatimin. Shi ya buga hatimin, Sheikh Muhammad Ghazali. Shi kuma inda ya yi karatu a wannan, a Senegal ne, a garin Kaulaka. Sheikh Ibrahim Niass ya yi karatu a hannun Sheikh Ibrahim Niass. Muhammad Ghazali shi ya ba da wannan sirrin, mai gida. Gashi na eba, na je gida zan gaya muku yadda ake haɗa. Na kasuwa ne, na samun ɗaukaka, na farin jini ne, na samun kuɗi ne, na samun biyan buƙata nan da nan. Kira sunan mutum kawai ka tofa jiki ka sa wuta, kafin hayaƙi ya yanke za ka ji mai shi ya kira ka a waya ko ya zo ya same ka. Tiko tak, bita zaizai muke kiran shi. Mai gida, inda rabonka za ka ji, insha Allah. Amma yanzu bari aikin da ya kawo mu je mu yi tukuna.